Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tahirin. Mun sake zuwa wani lokaci da za mu ci gaba da bayani kan abin da ya shafi hadisi, tattara hadisi, hadisan Ahlul Bait da kuma matsayin da suka ɗauka kan hadisai da aka tattara. Daga cikin matakai daban-daban ne Ahlul Bait suka tattara domin daƙile matsayin hadisi da aka ɗauka ta hanyar rawaito hadisai raunana ko kuma yi wa annabi ƙarya da sauransu. Tun da maƙiyin da ke gefe maƙiyi ne wanda yake silence killer, wato wanda yake kashewa macijin sarika noƙe ne. Da yawa waɗanda suke bayan ƙirƙiro hadisi za mu samu Isra'ilawa ne da suke son su ɓata, su kaca-kaca, su lalata, su ɗaiɗaita musulunci, su dammara shi kamar yadda aka dammara Kiristanci da Yahudanci ta ciki. Su da haka suka so su yi wannan. Sau da haka za mu ga Ahlul Bait sai suka ɗauki mataki na ganin cewa sun tsayar da wannan abu da ake ciki. Daga cikin abin da suke ɗauka shine ƙoƙarin shelanta duniyar musulmi cewa ya za a ringa tambayar Yahudawa da Kiristoci hukuncin Allah alhali akwai ahalin gidan annabi a cikinku wanda manzon Allah ya muku wasiya. Ahlul Bait sun yaɗa wannan sosai, ya yaɗu matuƙar gaske, kuma wani abu ne wanda yake musulmi sun fahimci wannan kuma sun san lallai haka ne. Za mu ga Ibn Abbas ya kasance na daga cikin na gaba wajen wannan, domin ba shi da wani malami da ya kai Imam Ali, kuma ya san cewa manzon Allah ya umarni a karɓa daga Imam Ali ne, wannan koko kwanto babu. So da haka sai ya ga musulmi da yawa tun kafin zuwan manzo, al'ada ta Larabawa, sakafarsu tana ganin cewa dole makoma shine ahlul kitab, kamar yadda muka faɗa baya. Shi hamma abin takaici wa man inda ilmul kitab, wai Abdullahi bin Salam ne bayan manzon Allah ya ce Imam Ali ne. Ko kuma za mu ga fasalu ahla dhikr, wanda yake zikir manzon Allah ne, zikirar rasul a cikin suratul Talaq kamar yadda muka kawo misali a baya. Amma abin takaici fasalu ahla dhikri wasu suka ɗauka shi ana nufin ahlul kitab, yani Yahuda da Kiristoci. Idan haka ne Allah ya sa su hujja akan mu shikenan, dan me yasa zai aiko annabi ya mika mu hannun su mana duk abin da za mu tambaya mu tambaye su shikenan, ba amfanin aiko annabi idan haka ne. Abin takaici manzon Allah ya zo ya yi bayani amma an canja masa koyarwarsa. So da haka Ibn Mas'ud ma ya tsananta wajen wannan gaskiya, shi ma ya ɗau mataki sosai wajen ganin cewa za a ringa koma ahlul kitab alhali to sai dai ba za su iya shan gaban wannan matsala ba sakamakon cewa halifofi suna kan wannan. Shi yasa Imam Ali da ya zo cikin takaici abin da ya faru duk ya kori kassasun da abin su da kansu ma da yawa sun gudu. Imam Ali na zuwa automatically suka gudu, da su suka gudu Sham wajen Mu'awiya saboda sun san yanzu babu kasuwa. So da haka a wannan abin da ya faru kenan. Hakanan za mu ga Huzaifatul Yamani karara yake karyata Ka'abul Ahbar, yake ɗaukan mataki kansa. Abuzar shi ya fi kowa tsanantawa wajen ganin an koma Ahlul Bait. Yakan riƙe Ka'aba ya ringa cewa ya ku mutane, wanda ya sani ni ne Abuzar, ni ne sahabin annabi, ni ne wanda annabi ya ce ina da gaskiya ba na ƙarya. Shi yasa Abuzar da abin da ya faɗa tabbas haka ne, saboda manzo Allah ya ba da shaida cewa shi kan baya ƙarya, babu wani mai gaskiya irinsa. Salman ma ya samu shaida, Ammar ya samu shaida, akwai ɗaiɗaiku da suka samu shaida, amma ba su ba sauran da suka samu shaida dole duk abin da suka kawo maka sai ka kwatanta da littafin Allah. Idan ya rushe hankali ko littafin Allah ko sunna tabbatacciya, to lallai bai inganta ba ƙarya aka yi manzon Allah. Wannan babban ma'auni ne sosai wajen sanin abin da ya zo daga annabi. So da haka za mu ga Abu Zar mujahidi mai haƙuri mai juriya, saboda kawai ya abin nan ɗau mataki kan ya yake da suna Ka'abul Ahbar. An zo ɗaya daga cikin abin da ya jawo shi ne an zo da kayan gadon Abdurrahman bin Auf. Ka'abul Ahbar ya ba da fatawa saɓanin musulunci, Abu Zar ya karaita shi ya faɗi fatawa ta musulunci akan wannan lamari. Amma yake cewa ya kai ɗan Yahudiya za ka koya mana addinin mu, yake ga Ka'abul Ahbar. Ko kuma a wani tarihi, wani tarihin yana cewa yaushe har ka zama mai ba da fatawa ya kai ɗan Yahudiya? Saboda mai musamman Ka'abul Ahbar shi yana cikin masu ba da fatawa lokacin Umar bin Khattab da ya kawo shi cikin manyan malamai masu ba da fatawa da Usman bin Affan. To wannan lokacin Usman bin Affan Lokacin da Abu Zar ya ɗau mataki kan abin nan Ka'abul Ahbar a matsayin shi na manyan malami masu ba da fatawa, wannan shi dalilin da ya sa Abu Zar ya samu silent killing, wato kisa na mummuke, saboda an ɗora shi akan doki ramamme wanda kasusuwan suka zazzage kafarsa, ta yadda ko da aka je Rabza, a sa mutum akan doki tafiya kilomita 1000 da wani abu ba wasa ba ne, kuma ba sirdi, yana zazzagar kafarsa kashin, sannan kuma ba cikakken abinci da ruwan sha, ga zafin hanya, ga shi sahara ce. Shi sa da aka je Rabza ba abin da ya yi sai rashin lafiya da faɗuwa. Shikenan mutane sun zo wajen su cikin rashin lafiya din, ya isar da sako na Ahlul Bait na manzon Allah sallallahu alaihi da wasiya. Wannan shine yasa bayan Madina wuri na biyu da ya samu shi an ci na biyayya ga Ahlul Bait shine Rabza, ita ce Amili, ita ce ga sanan Hezbollah Lebanon, mutanen Rabza. Din da ka janci Amili, yankin Rabza kenan, wannan duwatsun da aka aji Abuzar, an yi masa wannan abu. Shi yasa Imam Ali ya raka shi, da shi da Hassan da Imam Hussein. Har Marwan bin Hakam ya zo na cewa ba halifa ya ce kada wanda ya raka shi ba? Imam Ali ya ce da Marwan bin Hakam, tanaha la'anakallah, yi gefe, Allah ya la'ance ka. Imam Ali ya la'anci Marwan bin Hakam, ya kore shi, ya daki fuskar dokinsa, dokin ya tafi da shi, ya su kwana ya koma da shi da gudu cikin garin Madina. Wannan shine abin da Imam Ali ya ma dokin. So da haka wannan hama ya ce mutanen sun so su sai lahirarka da duniya, sai ka ki yadda, saboda haka sai suka yi maka wannan. Saboda haka ka yi haƙuri, za ka riski manzon Allah sallallahu alaihi cikin aminci, kuma zai tarbe ka. Imam Abu Zar, Imam Ali ya gaya masa maganganu masu kwantar da hankali, aka fitar da shi a sukani. Shi sama da ya rasu ba wanda yake iya binne shi, saboda ba kowa sai yarsa da matarsa. Sai wasu mutane suka zo wuce akan doki, yarsa take cewa ku zo ku taimaka mana binne wannan. Suka ce waye? Ta ce Abu Zar ne. Sai mutanen suka fashe da kuka, suna Abu Zar sahabin annabi shine a nan a wulakanci. Saboda haka suka binne shi. Shi sa manzo Allah ya ce Allah ya ji kanka ya Abuzar, kana tafiya kai kadai, zaka mutu kai kadai, za ta tashi kai kadai. Alayi halin kuma ya ce mishi zaka fuskanci bala'o'i daga mutane, ka yi haƙuri har sai ka riske ni. Wannan shine abin da halifa na uku wa Abu Zar ta hanya abin. To mataki na abu na biyar, wato bayan matakin wannan sahabbai guda huɗu masu daraja, za mu ga cewa akwai matakin da Imam Ali ya ɗauka kan masu ba da kisoshi, da yadda ya watsa su waje, ya kore su, ya hana su abin nan, ya kore su daga masallatai, ya hana su ba da fatawa da kisoshi da suke bayarwa. Amma wani lokaci ya kai ga cewa ya dake su, ya yi musu haddin tambihi, wato haddin da ake gargaɗi da ladabtarwa da ake cewa da Hausa, ya ladabtar da su da buloli saboda kada su sake abin da suke na kiran ƙarya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa. To da Ahlul Baiti suka ɗauki wannan mataki, kada mu ɗauka shi kenan sun ɗau wannan mataki. Na'am, sun ɗau matakai daban-daban. Bayan wannan matakai shine rubuta ilimi. Matakin da suka ɗauka, rubuta ilimi sahihi, ta yadda duk wanda yake son addini sahihi, hadisan manzon Allah ingantattu ga su. Mutum ya so ya ji hakikanin abin da manzon Allah ya ce, koma littattafan da aka rubuta aka dawwana hadisan Ahlul tun a zamanin su, ga sunan, wanda aka jingina zuwa gare su, wanda yake tabbata da gare su yake, ga sunan. Wannan ɗaya kenan. Na biyu, bayan wannan rubuta, sannan kyankyashe ɗalibai. Za mu ga Imam Ali makarantarsa, duk da an hana mutane zuwa karatu wurinsu, amma za mu ga mutane yan kalilan sun daure sun je sun yi karatu wajensa. Daga cikinsu mun za mu ga Salman, Ammar, Abuzar da Mikdad da irin su Huzaifatul Yaman da sauransu. Za mu ga sun daure sun samu amfana daga shi Imam Ali da ilimominsa. Hatta da Zubair ma yana cikin ɗalibansa na farko kafin ya bar shi. Babban abin takaici kenan. Sau da haka irin wannan ya faru a lokacin da wannan abubuwa suke faruwa. To kada mu ɗauka duk wannan matakai da su Ahlul Bait, amincin Allah ya tabbata gare su, ka ɗauka an ƙyale su shikenan. Ba haka ba ne, ba ƙyale su ba. Wannan matakai da suka ɗauka ba su samu, wato sun cimma nasara. Amma sun cimma nasara, za mu iya cewa sun cimma nasara misali 70 cikin 100. Me 70 cikin 100? Sun ja daga, sun dakatar da, ba sai dakatar da kirkiro manzon Allah ƙarya ba, amma sun iya haifar da ma'aunin da za a iya gane wanne ƙarya aka yi manzo, wanne ne ba ƙarya aka yi manzo ba, wanda yake a cikin Tarihin manzo sallallahu alaihi wa mun shiga ciki sosai za mu gani. To Ahlul Bait, aminci tabbata gare su, su kuma fa kada mu ɗauka wannan matakan da suka ɗauka su kuma an ƙyale su, su kuma ba ƙyale su ba. Kamar yadda suka ɗau mataki, to fa an ɗau matakai kansu, wanda a cikin nan za mu iya kawo muku matakai masu yawan gaske wayanda aka ɗauka domin daƙile wannan matakai da su Ahlul Bait, amincin Allah ya tabbata gare su, suka ɗauka. Don haka da sisa tana nan, musamman ma idan mun duba mun ga cewa mulki yana hannun ɗaya ɓangaren ne. Yawa su kuma mutane suna kan addinin sarakunansu da yawa. Shi yasa za mu ga babu mutanen da a tarihi suka samu takurawa a duniya kuma al'amarin su ya tabbata irin Ahlul Bait. Babu. Gaba ɗayan Ahlul Bait ɗin nan 12 kashe su aka yi gaba ɗaya, babu wanda ba kashe shi aka yi ba, gaba ɗayan su kaf su 12. Sai na 12n su da shine Allah ya ɓoye kayansa. Wato ma'ana in haka ne 11 kashe su aka yi, na 12 ma an so a kashe shi, Allah ya tsawaita rayuwarsa, zai bayyanar da shi a ƙarshen duniya domin ya cika ta da adalci bayan an cika ta da zalunci. Wannan ba ƙaramin muhimmin al'amari ba ne musan wannan. So da haka a Ahlul Bait ba su tsaya haka nan ba, amma an ɗau an sha gaban su. A magana ta gaba za mu zo magana yadda aka yi ƙoƙarin shan gaban Ahlul Bait bisa matakin da suka ɗauka. Hukuma ba ta hannun su, ƙarfi yana hannun hukuma. Muƙaddara rediyo, talabishin, jarida, magazines, newspapers da magazines, sannan kotu, malamai, alƙalai, 'yan sanda, sojoji, komai, zartarwa da gudanarwa, arzikin ƙasa, albarkatun ƙasa, ikon ilimi da tsara manhajar ilimin ƙasa, tsara hukumar gudanarwa ta ƙasa, dukkaninsu gaba ɗaya kaf sun saba Ahlul Bait, kuma dukkaninsu suna aiki ne against, dan gaba da Ahlul Bait gaba ɗaya, kuma kowanne iyakacin ƙarfinsa. Ya muke tsammani? Sannan kuma dukkaninsu suna da siyasar cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa maganarsa da ta sahabinsa ba ta da bambanci. Hasali ma ana jefar da maganar manzon Allah a ta sahabinsa, musamman ma idan sahabin ya zama Abubakar da Umar. To tabbas in suka yi magana dole maganar su a ɗauke ta a jefar da ta manzon Allah. Saboda me? Saboda Abubakar da Umar su halifofi ne na farko, da bisa asasin siyasar da suka gudanar ne Bani Umayya suka zo. Manzon Allah kuma siyasar da ya gudanar shine Bani Hashim ne za su yi mulki. Su wa'annan sarakuna haka suke kallo, suna ganin albarkacin halifa na farko da Nabi Abubakar Umar daga cikin sahabbai, su albarkacin su ne suke ci. Saboda haka ba don su da an ƙyale manzon Allah, da an ƙyale siyasar manzon Allah, ba wanda zai mulki sai Bani Hashim, saboda halifofinsa guda 12 da ya ayyana dukkanin su min Bani Hashim, daga Bani Hashim ne, na farkon su Ali, na ƙarshen su Mahdi. Saboda haka ba bayan da za a samu wasu. So wannan ya sa dole Ahlul Bait ba za su ji da daɗi ba. Wala Allah ma wannan ne faɗin Usman bin Affan daga cikin manyan sahabbai wanda yake halifa na uku, cewa da na faɗi wasu abubuwa da kun bar ni gaba ɗaya, kun watsi kun bar ni, da na faɗi wani hadisi. Saboda haka za mu dakata nan, za mu ci gaba domin mu gaya muku abin da aka ɗauka mataki na ganin an tsayar da wannan ƙoƙari na Ahlul Bait na gyaran hadisi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.